Na Aisha Tahiru from Nursing Department.
Gashi yau an yi maku matriculation. Me za ki ce dangane da wannan rana da Allah ya nuna miki?
To, ina godiya da Allah da ya nuna min wagga rana, kuma ina farin ciki sosai.
Iyayenki sun kashe maƙudan kuɗi domin ganin cewa kin zo kin karatu, wani tabbaci za ki ba su?
Ina tabbata musu da zan yi karatu insha Allahu.
A yanzu haka muna tare da kantoman riko na majalisar karamar hukumar mulki ta Gusau. Gashi kana cikin waɗanda suka halarci wannan matriculation na waɗannan yara, kuma wannan makaranta da Allah ya sa aka assasa, an assasa ta a cikin wannan yanki naka na karamar hukumar mulki ta Gusau. Me za ka ce dangane da wannan nasara da Allah ya kawo muku?
Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan taro ya zama wajibi gare mu mu taho saboda mai girma gwamna ya ba ilimi muhimmanci, sannan kuma wannan university an kawo ta gari na, sannan kuma ba mu taɓa ganin private university ba a nan Zamfara. Wannan ita ce ta farko, ko matriculation ɗinsu ne na farko, sannan ne kuma ga na kantoma. Kaga ya zama wajibi gare ni in zo in sa albarka ga wannan taro.
Me ya kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara na wannan dama da Allah ya kawo musu a cikin wannan karamar hukuma ta?
Ina kira ga mutanen Gusau da Zamfara gaba ɗaya da a gode ma Allah, a ƙara ba ilimi haɗin kai, domin ilimi shine gishirin rayuwa. Idan an ka ba ilimi haɗin kai, insha Allah duk abin da muka tunani insha Allah zai ragu na harkar tsaro da harkar talauci insha Allah. Kuma mu a matakin mu na Gusau Local Government za mu ba wannan makaranta haɗin kai 100%, sannan duk abin da ka nema wanda bai kalma ba na Gusau Local Government a hukumance, insha Allah za mu yi. Sannan ina kira ga ma'abota masu abin hannunsu da su yi ƙoƙari su kawo ɗiyansu wannan makaranta domin a ƙara ƙarfafa ma wannan makarantar, domin ta ƙara bunƙasa, saboda makarantar ta zannu da gindinta zama ƙawarta. Na gode.
Da waɗannan yara a matsayin a idon mu ya ganin muna kamar kai ma kana cikin iyaye waɗanda suka kawo ɗiyansu a cikin wannan makaranta. Me za ka ce dangane da wannan nasara da Allah ya kawo muku a cikin wannan jiha?
To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan abin godiya ne ga duk wanda halattaccen ɗan jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya. Bisa ga wannan makaranta, ita ce ta farko private university a wannan jiha. Alhamdulillah, an samu gagaruman nasara. Wayannan yara shine mataki na farko da wannan makaranta ta ɗauka, kuma mun ga alama akwai nasara tattare da wannan tafiya. Don haka muna musu fata alheri, yadda aka fara lafiya, Allah ya sa a wani lafiya.
Me ya kiran ka ga gwamnatin jihar Zamfara na ganin cewa ta tallafa wa wannan makaranta?
To alhamdulillah, muna ƙara kira gwamnatin jihar Zamfara bisa ga wannan taimako da aka samu na wannan makaranta da ta shigo ciki ta ƙara tallafawa domin samun nasara da ci gaba da kafuwar wannan makaranta. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ana Abdurrahman Jabi.
Malam Abdurrahman, me za ka ce dangane da wannan rana da Allah ya nuna muku?
Abin da zan ce gaskiya na farko shine ina mai godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu damar ganin wannan rana ta ƙoƙarin rantsar da ko ta rantsar da ɗalibanmu na farko, wanda ya nuna kenan ne wannan makaranta ta fara a cikin sa'a. Kuma da fatar irin wa'annan ɗalibai da muka samu da wa'annan hazaƙan malamai da uwaye da suka taimaka, Allah duk ya taimake mu ya bamu ikon lullunka abubuwan da suka faru a nan. Kuma ina godiya sosai, na ji daɗi sosai.
Me ya kiran ka ga waɗannan ɗalibai da aka rantsa a yau?
So kira na ga ɗalibai shine su lura wannan rantsarwa da aka yi ana saita da daidaita hankalinsu da ɗabi'unsu ne don su mai da hankali ga karatu, kuma sun yi rantsuwa duk wani abu da zai jawo ɓatanci ga makaranta ko iyayensu ko kansu su nisance shi. Haka duk wani abu da zai jawo sata ansa ko sata jarabawa su nisance shi. Kuma ina fatar wannan ya shiga jikinsu, in Allah da za a dace a fitar da ɗalibai ingantattu.